النور وبان، مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا. يا هلا بمن حضر منتدى له الفخر، جيدكم طل القمر يا كرام يا برر. أشرق النور وبان، مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا. ضيفنا أهلا بك، هللت.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka jama'a masu kallon tashar Wisal Hausa TV a ko'ina a faɗin duniya, ina yi muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri ƙarƙashin shirin Bako na Musamman. Shirin Bako na Musamman, in ba ku manta ba, shiri ne da ke gayyato muku manya-manyan mutane, jagorori na al'umma a fagagen addini da siyasa da tattalin arziki da dukkan sauran fagagen rayuwa. A yau shirin ya karɓi bakuncin ɗaya daga cikin jagorori na siyasa a tarayyar Najeriya, ɗaya daga cikin mutanen da suka canza tarihin irin yadda ake aiwatar da shari'a a Najeriya, ɗaya daga cikin mutanen da aikinsu ya yi tasiri mai yawa a game da irin yadda rayuwar al'ummar musulmin Najeriya take gudana a ɓangaren abin da ya shafi shari'a. Jama'a masu kallonmu, ku taho tare da ni don mu yi maraba da Alhaji Ahmad Sani Yariman Bakura. Da barka da zuwa.
Barka ka dai. Assalamu alaikum warahmatullah.
Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura, wanda ya kasance gwamnan jihar Zamfara tun daga shekarar 1999 har zuwa shekara ta 2007, wanda kuma tun daga wannan shekara ta 2007 har zuwa yanzu da muke magana a shekara ta 2014, shine sanata mai wakiltar Zamfara ta Yamma, wanda kuma shine mataimakin shugaban marasa rinjaye a wannan majalisa. Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura ya je majalisar dattawa ta Najeriya ne a ƙarƙashin jam'iyyar APC, wadda ita ce babbar jam'iyya ta adawa a tarayyar Najeriya. To ranka daɗe, abu na farko da za mu so mu ji shine takaitaccen tarihin rayuwarka tun daga lokacin da ka fara karatu, lokacin da ka taso har zuwa wannan lokacin.
A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kaseera. Jama'a, assalamu alaikum. Na farko, an haife ni a garin Anka a watan bakwai, 22 ga watan bakwai, hijira 1960. Na yi karatuna na primary school a garin Anka. Na yi karatuna na gaba da primary, wato secondary, a garin Anka. Na wuce Sokoto, inda na ƙara ilimi a makarantar da ake kira ta SCAS wajen gyara takardu. Daga nan na samu aka ɗauke ni a Bayero University Kano. Na je na yi digiri na wajen fannin tattalin arziki, digiri na farko. Bayan na ƙare, na je jihar Borno a Maiduguri, na aikin bauta ma ƙasa a waje biyu. Waje na farko, ofishin gwamna, sashen kasafin kuɗi, na wata 6. Bayan nan na koma a College of Basic Studies, na je na karantarwa, na koyar da tattalin arziki, fannin tattalin arziki, wato economics. Bayan na ƙare, na je na kama aiki a ma'aikatar kuɗi ta jihar Sokoto 1983 watan 8. Ina nan bayan shekara ɗaya na koma Jami'ar Bayero ta Kano, inda na yi digiri na biyu, wato masters, a wannan fannin tattalin arziki. Da na ƙare masters, na koma jihar Sokoto ina aiki. 1980.
Takwas aka zo ana neman mutane daga Iko, ma'aikatar a samun al'umma aiki da ake kira NDE. Bayan na nema, 1989 aka bani aiki a wurin a matsayin chief research officer. Bayan na kama aiki da suna shekara 2, na sake samun aiki a Central Bank, babban bankin Najeriya, da na koma na shekara 2 a wurin. Na koma jihar Sokoto a fannin tattalin arziki, sashen kasafin kuɗi. Na ci gaba da aiki har na kai director of budget, wato babban director na kasafin kuɗi. Ina nan aka yi jihar Zamfara, na koma jihar Zamfara, aka bani babban director na ma'aikatar filaye da gidaje. Na koma aka mai da ni bayan shekara ɗaya permanent secretary 1997 da 96 aka yi jiha. Da 98 na bar aiki watan 9 1999, Allah subhanahu wa ta'ala aka zaɓe ni gwamnan jihar Zamfara na farar hula na farko. Na shekara 4, bayan shekara 4 na sake tsaya zaɓe shekara 2003, aka sake zaɓe na a shekara 2007 da na ƙara gwamna na shekara 8, aka zaɓe ni matsayin ɗan majalisar dattijai, wato sanata, wanda bayan na shekara 4, 2011 na ƙara tsayawa takara, aka sake zaɓe na, wanda yake yanzu shine aikin da nake a yanzu kenan.
Masha Allah. Lallai an sha gwagwarmaya sosai a rayuwa.
Na'am. Alhamdulillah.
To ranka daɗe, za mu so mu san me ya baka sha'awa ka shiga siyasa?
To, abu na farko, lokacin da Allah subhanahu ta'ala ya halicce ni, ya nufi an haife ni daga gidan sarauta da gidan ilimi. Kakana Sarkin Zamfara Ahmadu shine Sarkin Zamfara Anka a lokacin da aka haife ni. Shi kuma a wajen gefen Bakura, babana ya fito daga gidan sarauta Bakura, wanda ake kira Sarkin Bakura. To amma a garin Anka shi mahaifina ya auri ɗar Sarkin Zamfara Ahmadu, wanda ake kira Hafsatu. Yana headmaster. Da yana malamin makaranta har ya zama headmaster, ya shekara 29 a Anka. To lokacin da aka haife ni, an yaye ni a gidan Sarkin Zamfara Ahmadu. Shi Sarkin Zamfara Ahmadu shine sarki na farko, ɗan sarki na farko a Anka wanda aka kai makaranta allo. A lokacin sai 'yan limanta kawai da masu neman ilimi ke zuwa. 'Ya'yan sarki sai da a zo gidan sarki a koya musu sallah, azumi, zakka da sauransu. Har aka yi ta rigima, aka ɗora lokacin mun samu labarin mutane na tsammanin 'yan limanta na faɗa cewa gidan sarauta ana so a amshe limanci, domin aka samu ɗan sarki ya ilimin addini sosai yana zama liman. To amma wannan bai hana mahaifinsa, Sarkin Zamfara Mai Nasara, ya bar shi a makarantar allo ba har ya samu ilimi sosai. To a nan aka yaye ni. Da na koma gidanmu, saboda shaƙuwar da muka yi da shi, daga baya ya bar sarauta, ya koma yana, aka ba ɗan shi, ya koma yana karantawa a gidansa. A nan tun yana sarauta ana kirawo malamai masu wa'azi, yana rungume da ni kusa da shi. Haka kuma bayan ya ma bar sarautar, ina zuwa gidan shi, ina primary school, ina ganin yadda yake koya mutane sallah a tsaye, a aikace, kuma ina jin abubuwan da yake faɗa. To a nan ne Allah subhanahu wa ta'ala ya sa man sha'awar addini. Amma da yake mahaifina shi kuma headmaster ne, tun ina shekara 5 aka ina bin abokanan da yara waɗanda ko da aka yi mani kaciya ina ɗan ƙarami. So waɗanda a lokacin sai ka shekara 7 ake sa ka primary school. Amma ni tun shekara 5 na fara bin su. Abokanai na sai ana korata, sai mahaifina ce a bar ni. To aka shekara 5 da rabi, shekara 6, sai na samu aka sani aji ɗaya. To ina zuwa makarantar allo, ina boko, da yake mahaifiyata ta yi karatun boko, kuma shi mahaifina shine headmaster na garin. A lokacin a kowane ƙauye daga sarki sai alkali sai headmaster wajen shugabanci na al'umma. To bayan na girma, na je jami'a, Sai na shiga cikin harkokin ɗalibai masu sha'awar addini wanda ake kira MSS. So ina tafi tare da su, amma ban shiga takara ba a wurin. So sai na shiga takara ta ɗan majalisa na a Bayero University Kano.
Dan majalisa na
Dan majalisar 'yan makaranta haka.
Na makaranta.
Wato Students Assembly.
Na ɗalibai.
Akwai executive inda ake president, secretary general da sauransu, sannan akwai 'yan majalisa kamar parliament haka. So sai na zama member, aka zaɓe ni. So na zama member na kwamitin kula da abinci. Ina nan, bayan shekara ɗaya sai na shiga takarar mataimakin sakatare a jami'a, kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba ni nasara. Amma bayan mun ciran da aka ji za a rantsar da mu, shugabanmu wanda aka zaɓa shugaban jami'a a lokacin ya zama yana tare da marigayi Abubakar Rimi na gwamna. A lokacin ana faɗa da NPN da PRP. So Abubakar Rimi yana faɗa da federal gwamnatin tarayya. To shi ya goyi bayan shi ya ci zaɓe, ba mu sani ba mu. To mu kuma muna nan.
Tun wancan lokacin a siyasa na shigowa cikin.
Wancan lokacin. Ana rantsar da radda aka je za a rantsar da mu, sai ya fara wani jawabi mai zafi. Daga nan ya ce ana cuta ma ɗalibai, ana mi girgiza mutane. Daga nan aka fara zanga-zanga. Daga jawabin shi sai aka rufe makaranta. Da aka rufe makaranta, aka zo aka kore mu, aka ce an dakatar da mu shugabannin da aka zaɓa, ko aiki ban fara ba. Sai aka naɗa kwamiti ya yi bincike. To cikin binciken da ake yi, ina cikin wanda aka wanke, aka ce mu dawo mu ci gaba da karatu. Amma shi Tanimu Kurfi, Tanimu Yakubu, ƙarshen ta sai suka je America suka ƙarasa karatunsu. Gwamnatin Kano.
Lokacin shi shine sakataren
Shi Rimi a shine shugaban, shine president.
Na'am, shi Tanimu.
Amma ni mataimakin sakatare janar nake. To amma ni dai ina cikin wanda aka dawo da su a makaranta. To bayan mun kare na NYSC, amma a lokacin ma ina na ce na tsaya wani zaɓe a Sokoto kuma wajen shugabancin ɗaliban jihar Sokoto na da. Muna da ƙungiya, aka zaɓe ni director na social, wato mai kula jin daɗin da Sokoto suna haɗe.
da Zamfara da Kebbi da
To ina nan dai har na ƙare jami'a. So da aka yi jihar Zamfara, sai na dawo Zamfara. Ina nan Zamfara sai jama'a matasa suka fara, saboda irin alherin da ake gani ina yi ma'aikata filaye irin da kuturu da makaho da talaka da mai arziki, duk wanda zo neman hili na kan yi tsaye sai an samu, saboda a lokaci na aka fara bai hilaye a Gusau, babban birnin jiha, da kuma sauran mayan garuruwan. To shine dai ina nan saboda wannan sha'awar matasa da siyasa ta zo lokacin an fara siyasar UNCP da DPN da sauransu. Sai na shiga abin nan SDP, ban shiga UNCP ba.
SDP. To na'am.
So ina nan ai DPN, siyasar DPN, don da DPN da UNCP ne. So na shiga DPN da niyyar zan tsaya takarar gwamna. Har na je Abuja in sai form na, an bani form na cika, na sai na cika. A ranar na je in mai da form ɗina, a ran nan ina shagalinku, na ba da form ɗin a office. Sai aka yi sanarwa cewa shugaban ƙasa Allah ya cika, Janar Sani Abacha.
Ma'ana shekarar 1998 kenan.
98. Shikenan, ina jin da bakwai, da takwas ne ko?
Da takwas ne ya rasu.
To ana nan sai na dawo gida, sai aka sake, Abdulsalam ya sake fitowa da wannan tsari na APP da PDP da sauransu da AD. Sai na shiga APP. Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa aka zaɓe ni gwamna. So a wannan lokaci ne na fara siyasa har na kai ga matsayin da nake a yanzu, insha Allah.
Masha Allah, masha Allah. To ranka da duk wanda ya ji an ambaci sunan Ahmad Sani Yariman Bakura, abin da zai fara zuwa mashi tunanin shine maganan shari'ar musulunci. Bayan an zaɓe ka gwamna, kusan wannan shine babban abin da ya shahara ya fito da sunanka har al'ummar Najeriya da al'ummar musulmin Najeriya da na Afirka, wataƙila duniya gaba ɗaya suka ji sunanka, shine wannan magana ta kawo ko kuma ɗabbaka shari'ar musulunci. Shin tunanin ɗabbaka shari'ar musulunci ko kuma tunanin aiwatar da shari'ar musulunci ya zo maka ne bayan an zaɓe ka a matsayin gwamna, ko ku dama kana da tunanin tuntuni?
Kamin a zaɓe ni gwamna, abubuwa sun faru. A lokacin ina sauraren wa'azi, ina kuma zuwa wurin tarukan wa'azi. Amma ina Central Bank, babban bankin Najeriya, a 1993 Allah subhanahu ta'ala ya ni'imta ni da zuwa aikin hajji na farko. Bayan na dawo, wata rana muna hira a gidan yayana, lokacin yana director, ni na mataimakin manaja a ma'aikat wajen sashen sai da kuɗaɗen waje, Foreign Operation Department. So kawai irin na zo gidan shi da azumi, suna hira irin ni'imomin da ake ji da addu'o'in da ake da ibada da ake cikin azumi a Saudiya. In mutum ya je umra, irin fa'idar da ake samu ta ibada. Sai na ji sha'awar ina son da a ce zan samu in tafi. Sai na ce mashi, "Ranka yaɗe, kana ganin tana yawa in tafi umra ɗin nan nima?" Sai ce, "Eh, ai ina da." Yana lokacin shi ɗakuna 10 yake ɗoka a nan Makka da Madina, saboda da shi da abokanan shi suke zuwa. Sai ce mana yana da masauki, idan zan iya sayan tiket kuma ina samun kuɗin guziri. Na ce zan iya insha Allah. So ya gaya mani kuɗin tiket ɗin, na kawo na bayar, ya tura ma agency suka yi mani tiket. Lokacin tafiya ɗin sai aka ce shi ba zai iya tafiya ba. Marigayi gwamnan banki Alhaji Abdulkadir Ahmad, Allah ji kanshi, ya ce akwai wani aikin da zai yi. So ni da abokanansa sai muka zo umra 1993, ƙarshen wannan shekara ɗin. Sai wata rana daren 27 ana saukar da ake yi a lokacin, ba a canza irin yadda ake yanzu ba, a ce sai 29 ake wannan sauka. Sauka biyu ake yi. A sauka ga tarawih, kuma a sauka in aka fara tahajjud shi ma sai an sauka.
Haka.
So ba sauka ɗaya ake ba kamar da ake yanzu. To ana sallar sauka ɗin nan, sai an ƙare an sauke addu'o'in da ake yi. Su dai suna ta addu'a, mutane na ta kuka gabana da bayana, damana da haguna. Ni ma ko da na lura ana kuka, ashe ni ma kuka nake yi. A lokacin ni ban san kukan da nake ba. Da na gano ina kuka, sai na gano cewa kukan da nake yi, ba ni jin abin da liman yake faɗa. Ba wai ina jin kukan na ji su kukan da suke ban sani ba, amma ni kukan da na gano ina yi, ya za a ce a girma na, a matsayin da Allah ya man, shekarun da nake da su, ina da shekara lokacin 33, a ce ba ni jin abin da liman yake faɗi. 1993, 1993. Sai in aka ce nar, na san wuta ce ita, sai in ji kuka ya ƙaru. Amma da an ce aljanna, sai in ji sauƙi cikin kukan da nake yi. Ai ana ƙarewa a wurin nawa Allah subhanahu ta'ala alƙawali cewa na bar aikin banki, saboda a lokacin in mun tafi banki ina tashi gida na ƙarfe 7 kamun in kai ofis, abin nan rana ta fito 8 ta kusa. Ba mu tashi kuma sai ƙarfe 10, 11, wani lokaci har ƙarfe 1 na dare. Sashen foreign exchange ana cewa kila gwamnatin tarayya za tana buƙatar kuɗi, muke sai da kuɗin tahiya irin na ma'aikatan gwamnati gaba ɗaya. Muke sayan ma gwamnati kuɗi na jihohi da na ƙananan hukumi da na ko'ina, ofishin mu ake saya, kuma ni ne mataimakin manaja. Sai na ga cewa kawai in ba aikin bankin na yafi.
Ma'ana saboda kana ganin cewa
ba lokaci, ba ni da lokaci. In sai na ce zan koma Sokoto inda nake aiki da kamin in zo NDE har in zo Central Bank. To a lokacin na koma Sokoto, na san ana tashi 3:30. So in na tashi 3:30 zan je in nemi malamin da zai karantar da ni.
Ma'ana wannan dalilin shine babban dai dalilin da ya sa.
Shi yasa wata rana mu haɗu da Sudais, na ce mashi shine mafarin dalilin da yasa na kaddama shi, sai na bashi wannan tarihi. So wannan shine dalilin da yasa.
Don ka samu lokacin da za ka yi karatu.
Karatu, in san addini na, don a lokacin na ɗauki cewa Allah ya yi min ni'ima, ina samun albashi mai yawa kuma na samun alheri a ofis ɗinmu. Sai na ga cewa to koko ma lahira ta ce Allah ke bani. Kawai sai na canza, na ce a ran nan na yi alƙawali Da Allah subhanahu wa ta'ala, na bari, na je ni dawafi, na roki Allah ya karɓa mani wannan niyya kuma ya sa ya bani ikon samun wannan ilimi na addini. Ba maganar mulki ko siyasa ko na a cikin a lokacin. To bayan na bari, na koma gida. Ran da na koma, ran Litinin zan je banki office, sai na tashi bayan na sallah asuba, na shirya, na rubuta takardata ta barin aiki. Da yake ka'ida a lokacin an ce sai ka ba da notice na wata 3. Sai na rubuta, na ce na ba banki notice na wata 3, zan bar aikin banki. Sai na je gidan yayana, na ce mashi to ranka yana wanka. Na jira shi a ƙasa, ya ƙare, ya zo zai ci abinci, ce zo mu ci abinci. Muka zauna teburin ci abinci, na ce mashi ranka ya ne gaya maka ga takarda ta, zan bar aikin banki. Ya ce kenan ba shawara ka zo nema ba? Na ce a'a. Ya ce to amma na ji, me dalilinka? Sai na bashi wannan labari tun daga sallah da dawafi na da alƙawalin nawa Allah kuma da dalili na. Sai ce to tun da kana son ka je ka nemi ilimin addini, ni ba zan hana ka ba, amma duk da haka na zai ma matashiya guda biyu. Na farko, nawa ne albashinka a nan Central Bank? Na ce mashi naira 75,000 a lokacin, a wata, a kowane wata. Nawa ake zaka nawa ka baro a Sokoto? Na ce mai 18,000. Ya ce to za ka koma ga albashinka na da kamin ma a ɗan ƙara ma girma, kuma a jiha ko an ƙara ma girma ba za ka wuce 25,000 ba. Na ce na sani kuma na yi wannan tunani, kuma duk da haka na yadda. Ya ce na biyu, a ofis kuna ɗan samun alheri, akan ba ku dala ku je ku sayar. Don akwai ranar da kai ma aka aike ni na kai ma shugaban ƙasa Janar Ibrahim Babangida wasu kuɗaɗe, ya kece cikin dala ɗin ya ban bandur guda. Na je na canza shi, na samu naira 750,000.
A wancan lokaci.
A wancan lokaci ne na ƙara na cika na sai gidan da nake shi a Sokoto. Kyauta ya bani dala 10,000.
Wataƙila shi ya mance mani.
Na san na taɓa gaya mashi na gwamna, na ce shi ya fara bani kyautar da na sai gidana. Ban mallaki gida ba sai da wannan kyautar ta aka bani ta, kuma har yanzu gida yana nan insha Allah a Sokoto, kuma shi kaɗai ne gidan da nake da shi a Sokoto. So sai na ce mashi gashi ina samun kuɗin, sai ya zama ma saboda aminci da kuma dai ban san dalili ba, ya zama can villa an banni ni ne kamar ɗan sako. Duk kuɗin da za a kai ma shugaban ƙasa ni ake aika lokacin Babangida. Kuma a wannan lokacin ne muke wannan magana din. Sai ce kuma in na samu kuɗin nan sai in sa a bot wasu, in na canza yan ko dala 2,000 ko 3,000, in canza in samu naira da yawa, don naira tana 75 lokacin, dala ɗaya tana naira 75 lokacin Babangida. Sai ya ce mani to kaga in ka samu wannan kuɗin na je gida, Allah subhanahu ta'ala ya saboda gidan da na fito na sarauta, yadda naga ana yi da mahaifina yadda yake yi, wannan ya zo ya ce yana son a kuɗi in taimaka mashi, matar shi ta haihu baya da kuɗin zanen suna, wannan ya ce iyalin suna asibiti, wannan ya ce ana bin shi bashi, wannan ya ce zai za a ɗaura mashi aure da sadaki. Haka in ta ba da kuɗin nan kyauta. Ya ce to kaga mutanen da kake zuwa kuma kowace juma'a insha Allah in dai ba wani lalura ta aiki ko na abu ba, nakan je weekend a gida Sokoto tun daga Abuja, tun ma ina Lagos. To ina zuwa sai ya ce mani to kaga kuɗin da kake samu kana zuwa ran juma'a, mutane na taruwa a gidanka, ka ne musu alheri. To idan ka bar banki ba tabbas cewa za ka sake samun su. Na ce na sani. Ya ce ta ai ba wai wannan ba, mutanen da kake zuwa gidanka suke taruwa, za ka je ka zauna cikin su. Da juma'a kake zuwa ka dawo Lahadi, yanzu in ka koma can da zama kullum suna gidanka.
Ba magana juma'a.
Ba magana juma'a weekend ba. Sai na ce na sani, idan Allah subhanahu ta'ala da ya ni'imce ni ina bayarwa, kuma don Allah nake bayarwa, in ya bani in bayar, in bai bani in ce bani da su, amma abin da zai kai ni wallahi neman ilimi na, duk matsalar za ta shigo, na san tun da niyyata tana da kyau, subhanahu ta'ala zai taimaka mani. Ya ce to shikenan, ba matsala, Allah ya taimaka. Na rubuta takarda na bayar. So ana nan ana nan sai aka ce can sashen da zan koma, zan koma a matsayin mataimakin darekta inda na baro, shine mukamin da na bari. Akwai wani wanda yake shi gaba da ni, sannan akwai darekta. To darektan bai rabe ne sai ya bar aiki, ya cika shekara 35. Lokacin Yahaya Abdulkarim yana gwamnan Sokoto. Sai wani aboki na zo ce mani, a Yarima, na ji za ka koma. Rufa'i lokacin ba amma ba ni sarauta Yarima ba. Ahmad Rufa'i, na ji ka ce za ka koma Sokoto. Na ce eh. Ya ce to Wannan shi ma Rufa'i yake, wani Bayarabe ne. Director ya ritaya. Ka je ka nema mana. Na ce zan nema. Sai kuma na tashi aiki, sai na ji an ce shi Malaya yana Abuja, ya zo yana Hilton, gwamnan Sokoto. To ya sani, ya yi mun permanent secretary lokacin ni ina aiki ƙarshen shi, yana perm sec. Sai na je na same shi, na ce mashi, ranka ya daɗe, muka gaisa, na ce na zo in gaishe shi, amma na ji an ce darekta na budget, na kasafin kuɗi, zai ritaya, Rufa'i. Ina da sha'awa in dawo, na rubuta zan dawo, na ba da notice. Ina son in notice ina ya ƙare, in na zo ka taimaka ka bani wurin, zan iya riƙa shi insha Allah, kai ka sani. Sai ya ce mana to insha Allah in je in rubuto, ya yadda zai bani. Na rubuta takarda na kawo mashi ta cewa ina neman wannan mukami. Muna nan kuma sai Allah ya sa ni auri mata ta biyu, Dr. Karima. To babanta abokin gwamnan ne. Da aka gama biki, sai irin gaisuwar da ake zuwa da nan godiya da ni da abokanina, sai muka zo muka ce za mu yi gaisuwa. Sai ya ce a ba nan wurin shi za mu yi ba, mu je wajen abokinsa, wajen gwamna. Kuma ya gaya mashi ana tsammanin mu zo bayan isha'i. Na ce to masha Allah. Aka sallar isha'i sai muka je. Da muka je muka gaisa, sai ce ya kotuna na rubuta mashi takarda ina neman director ko? Na ce eh, gaskiya ne. Sai ya ce mani ai da yana zuwa ya gaya ma kwamishina gashi, ya ba shi takarda, sai kwamishina ce ai mukamin director ba mukamin siyasa ba ne, mukami ne na civil service, na ma'aikaci. Saboda haka sai dai in dawo, in na dawo a yi man promotion, sannan a rubuta ma gwamna ban approval na director din. Sai na ce to insha Allahu zan rubuta takarda cewa na dawo. Weekend ne, sai na tsaya sai ran Litinin na nemi izini ofishi na Abuja. Da safiya ta ran Litinin na rubuta takarda na ba shi shugaban da aka wanda aka ba riƙon ƙwarya wurin. Na ba shi, na ce ina son in dawo, na bar aiki, zan bar aiki Central Bank. To na ba shi a saura kwana sati ɗaya notice ina ya ƙare, sai na ji an ce an yi mulki a Sokoto, amin, a Najeriya.
Najeriya, eh.
Gwamnan Abdulkarim ɗin an cire shi.
Ikon.
To muna hira ma da yayana ake ce ka gani da zo na ga yayana cewa za a ban director, yana ta murna. Sai kawai aka yi juyin mulki, ce to ka ga yanzu gashi ba a baka ba kuma gwamna ya tafi. Sai na ce ai ba shi ke bayarwa, Allah ke bayarwa. Aka zo ina koma Sokoto, na koma ofis ina, to koma ma sai ta zo an samu matsala. Ashe da na ba ita wadda ke riƙon wurin mace ce, permanent secretary, takardata da ta tura CSC, sai suka ce ai lokacin to da zan tafiya ma'aikatar NDE, lokacin da aka bani aiki zan je on secondment ne. Na rubuta takardar neman secondment, ban bari aka bani approval ba kuma sai na tafi. To sai da na rubuta ina son in dawo, gashi na je NDE shekara 2, ina barin NDE sai na sake rubuta takarda daga abun nan NDE cewa secondment ɗin na NDE lokaci ya ƙare, ina son a sake ban approval in je Central Bank. Kuma na kai CSC, ban jira aka ban approval na koma Central Bank. Shine sai suka ce ai wannan na yi kuskure, saboda haka magana aiki sai dai in nemi aiki a fresh farko.
To, An shiga rikici.
Ba zan dawo ba. An shiga rikici. Kuma gashi sai na gaya ma yana, sai ce to in yi maza maza in jaye takarda ta, tunda notice ina bai ƙare ba, ina aiki na, in ce na jaye in ci gaba aiki Central Bank. Ce a ranka yaɗe, zan ta insha Allah, ko da sabo zan fara. Na gaya ma ka ji buri na in samu ilimi.
Gaskiya ne. To ranka dai, kafin mu ci gaba, za mu dan tafi hutun rabin lokaci, sai mu dawo insha Allah, sai mu ji yadda aka To jama'a masu kallon mu, za mu dan ji hutun rabin lokaci, mu dawo mu dasa daga inda muka tsaya insha Allah.
Na'am. To ya
Ku kasance tare da mu. Assalamu alaikum.
Wisal Hausa TV, gaskiya dokin ƙarfe.
Duk mutumin da ya yawaita ambaton Ubangiji, to Allah zai kuɓutar da shi daga fadawa cikin cuta ta munafunci. Duk mutumin da ya rufe idansa, ya yi sakaci, ya bijirewa yawaita ambaton Ubangiji, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce za a hore masa wani shaidani wanda zai zama abokin tafiyarsa. Matakin farko na zikirin Allah shine mataki mafi girma, mafi daraja, shine mutum ya ambaci Allah ta hanyar Karanta Alkur'ani mai girma ta hanyar nanatawa da maimaita ayoyi na Alkur'ani mai girma. Ya Abad Darda, a kowace rana sau nawa kake yi wa Allah tasbihi? Sau nawa kake ambatan Allah? Sai ike cewa nakan ambaci Allah sau 100,000, sai dai idan 'yan yatsu sun yi kuskure wajen lissafi.
Mu Ambaci Allah shiri ne da zai ringa zuwa muku a kowace Alhamis da misalin ƙarfe 5:30 na yamma agogon Najeriya da Nijar. A maimaita a kowace Juma'a da misalin ƙarfe 9:30 na safe da kuma Asabar da misalin ƙarfe 1:30 na dare agogon Najeriya da Nijar. A sha kallo lafiya.
Wane ne Bahaushe? Menene masana tarihi suka ce a kansa? Me ra'ayin masana addinai a kansa? Me ra'ayin masana ilimin harsuna a kansa? Me mahangar masana al'adu? Mene mahangar masana tattalin arziki da kimiyya akan asalin shi kansa Bahaushe?
Malamin da zai muna wannan shiri sanannen malami ne shahararre a duniyar Hausa, marubuci, makaranci, manazarci, mawallafi, farfesa mafi ƙarancin shekaru a duniyar da ake karatun Hausa, Farfesa Aliyu Muhammad Bunza.
Duniyar Bahaushe shiri ne da zai ke zuwa muku a kowace Asabar da misalin ƙarfe 9:30 na dare, maimaitawa a kowace Lahadi da misalin ƙarfe 1:30 na rana da kuma Litinin da misalin ƙarfe 5:30 na asuba agogon Najeriya da Nijar. A sha kallo lafiya.
Wisal Hausa TV, gaskiya dokin ƙarfe.
To jama'a masu kallon, barkanmu da sake dawowa don ci gaba tare da ku a cikin wannan shiri namu na Bako na Musamman, tare da Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura, wanda ya kasance gwamnan jihar Zamfara tun daga shekarar 1999 har zuwa shekara ta 2007, wanda kuma tun daga wannan shekara ta 2007 har zuwa yanzu da muke magana a shekara ta 2014, shine a sanata mai wakiltar Zamfara ta Yamma, wanda kuma shine mataimakin shugaban marasa rinjaye a wannan majalisa. Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura ya je Majalisar Dattawa ta Najeriya ne a ƙarƙashin jam'iyyar APC, wadda ita ce babbar jam'iyya ta adawa a tarayyar Najeriya. Turin ka daɗe, kafin mu tafi hutun rabin lokaci kana bayani akan irin yadda yanayin da ka samu kanka bayan ka bar aiki a Babban Bankin Najeriya kafin ka kama aiki a jihar Sokoto.
Na'am. So da na dawo sai suka ce ai dole in koma in fara aiki farko. Amma na riga na rubuta zan dawo, kuma ni har na je ofis na fara aiki. Saboda haka ita PermSec ana cikin wannan rigima din, ta ce sai suka kira ni interview su CAC ɗin. To a nan ne suke ce min me yasa na yi haka, me yasa na tafi ba ban approval ba. Na ce ani ban sani ba, ni na ɗauki na rubuta, ku ne ya kamata ku yi process ku bani approval. To ni ba bani ba, ba ni zan ta ai tabi ba. A ce ai ba haka ake, to ai da sai ba zai bai kamata ka tafi ba tun farko zuwa ND ɗin sai ka samu approval. Na ce gwamnati ta ce in tafi, kuma a lokacin shi sakataren gwamnati ya ce maza maza mu yi ta tafiya. Suka ce to in ma haka din ne, to me yasa na san ban da approval, ai idan zan je Central Bank sai in dawo in rubuto cewa na dawo. Amma bayan shekara 2 da aka bani suka ƙare, na ɗaya ban nemi ƙari ba, kawai sai na rubuto cewa ina son in canza zuwa Central Bank, babu ƙari, ta ce haka nan. So sai shi chairman ɗin da ke magana ɗin, wani Alhaji Bello Dogon Daji, abokin mahaifina ne. Sai na ce ran kai ɗaya na ɗauki cewa ko don mahaifina yana abokinka ko don baya da rai a yanzu, na ɗauki cewa za ka ɗauke ni kamar ɗanka, ka gane cewa kurakuran nan da na yi ba da gangan na yi ba. Sai ya fushi, o ni za ka gaya ma wannan magana? O don mahaifinka ya rasu kaza kaza kana nufin? Sai ya ta faɗa, ya ta faɗa, ya ta faɗa. Sai ni ce ran kai kai haƙuri. Ana ta ba shi haƙuri, sai ce to sai aka yace in ta ya ɗaga meeting ɗin, za a faɗa mara da zan dawo. To an ɗaga meeting, za a kira ni daga baya, ya ce a ɗauki fayil ɗin saboda ya hushi. Ya ce a bari in ya ga dama za a kira ni, amma shi bai san na koma na fara aiki ba.
So ina nan ina aiki office, sai cikin ikon Allah akwai wani Bayarabe da ke kula da sashen tattalin arziki, da wancan darekta na kasafin kuɗi ya ritaya, sai aka ce kula da duka. So ni kuma ina mataimakin shi gehen kasafin kuɗi din. To sai wata tafiya ta kama shi ta dole, kuma ya son tafiya din a Lagos, wani taro za a yi, kuma kuɗi zai samu. An kusa gama, an gama kasafin kuɗi, an kusa gama, an gama dai, an kai ma gwamna, sun zauna council ɗin gwamna da kwamishinoni, an yi gyare-gyare da yawa. Sai ce ran da zai tafiya sai aka dawo da gyare-gyaren. Dama kwamishina ya bashi approval na tafiya, an bashi kuɗi. Sai aka ce ba zai tafi ba. Sai ce a ran kai ɗaya, wallahi Rufa ina iya ƙarasa aikin, yana a gyara wurin. Sai suka ce a, sai kwamishina ya ce bai yadda ba. To da ya dai nuna mashi dai, ni ce ni ma zan iya insha Allah. Sai ce to shi kenan ya tafi. Cikin iko Allah wannan daren sai haɗa Allah ya haɗa, dama akwai wani yaro bai rabe ne shi ma, ana kiran shi Junaidu Gazali, yana aikin bauta ma ƙasa a Sokoto. Ya karanta kwamfuta. Sai na zo ina cewa ga aikin nan, yanzu ofis za mu riƙa kwana. Ya ce to ni na ɗauki an ba mu mu yi ƙoƙari mu ƙare shi, mu dawo da shi cikin sati ɗaya, don ana so a kai shi fada shugaban ƙasa Abuja. To da na gaya mashi wajen ƙarfe 4 ne haka, na ce mai zan je ofis, ga matsalar da aka samu. Sai ce ai wannan mai sauƙi ne, gyare gyare. Na ce eh. Sai ce to mu je ofis. Sai ya sa mai mana typing ɗin, ya yi typing budget ɗin gaba ɗaya a kwamfuta. Sai ya zo da wani program da ake kira Excel, wanda idan aka canza 5 kalma figure guda, duk za ta canza total da komai na kowane sashi, na agriculture, na fannin noma ne, fannin ilimi ne. Ina gaya maka, ko da aka kira asuba mun gama, mun yi bayan da mun tsara, na yi sallah, abinda aka bani sati ɗayan gama. Ciki ko Allah wannan mutumin ya zo zauna tare da mu kwana a wurin. Ko da safiya ta waye mun gama. Na kai ma kwamishina da safe ƙarfe 8, ya fito yana jira ya ji. Ya kira ni, ya aiki? Ni ce an gama, copies na nan muna yi. Ya ce a ƙarya haka, shi yasa ka gani an ce baka iya, ka ce kana iya. Sai ta faɗa, ni ce wallahi ran kai an gama. Ya ce to je ka kawo kwafi guda mu gani. Na kawo, ya ɗauko wannan soke-soken da aka yi, ya ɗauko calculator, da ya taɓa gyaran da aka yi, ya buga, ya buga, ya ga ta daidai. Ya je can tsakiya ya taɓa, ya tsiba, ya ga ya je ƙarshe ya ga ya daidai. Sai ce to shi ba zai yadda ya ɗauka ya kai ma gwamna ba, tunda na ce ni na yi, yana son mu je tare da shi wajen gwamna Kalliya kuma azu lokacin gwamnan Sokoto na soja. Muka ɗauka, na bi kwamishina muka je. Ya ce ranka yaɗe, aikin ga da ka ce a kawo cikin sati ɗaya, yaron nan ya ce wai an gama. Ya dariya ya ce ka gani ko? Sai da na ce ma kwamishina kakka bari Moses Bello, sunan shi kenan bai rabin, yawan nan tafiya, kace a ya tabbatar ma cewa insha Allah za a gama wannan yaron cikin sati ɗaya za su gama gyaran, don gyara ne an riga an yi budget ɗin. Ya karɓa shi ma ɗauka calculator ya diba, ya diba, ya diba, sai ce ok, a je a yi copies. Shikenan aka zo aka yi copies, suka zo na aka yi meeting, kowane kwamishina aka ba shi diba, ya ce lalle duk gyaran da aka yi sun yi. Sai suka ƙara wasu gyare-gyare. Aka ƙara meeting da yamma, aka ba mu kamin ma wannan dare ɗin, tun da gyaran bai yi yawan na farko ba, muka ƙare, muka yi copies, muka kawo. Sai aka ce to in kai Abuja. Aka bani kuɗi da mota da direba, na ɗauka na na kai ma fadar minista, ofishin ministan da aka naɗa na kula da tattalin arziki da kasafin kuɗi. To da na kai wannan ofis ɗin aka karɓa, sai aka sa ranar da za a taro da shugaban ƙasa Janar Sani Abacha da gwamnoni, Council of State, a zauna a tattauna a approving. Lokacin haka ake na soja, kowace jiha a ga wanda ta kawo a bata approval, sannan a saka masu kuɗi. Da aka zo, minista kawai sai tashi ya ce an gama addu'a, ya ce kamin a fara taro yana son a taɓa ma gwamnan Sokoto, don ba su taɓa ganin budget ɗin kasafin kuɗin da aka kawo wanda ya kyau irin wannan ba. Ba matsala saboda kwamfuta ce. Kuma lokacin kwamfuta tana sabon shigowa.
Ba kowa
shi wannan mutumin ya zo da wani program da yake kira Excel mai gyara lissafe-lissafe. Babu matsala ko ta lissafi ko kaɗan. Aka yi taɓi, gwamnan na dawowa sai ce ma kwamishina a bani director budget.
To su wancan suna jiran su kira ni, har an sa rana sati mai zuwa zan je CSC. Sai aka ji an yi submission daga ofishin SSG, gwamna appointing sabbin daraktoci, sai aka ji suna na an ban director budget. Maganar CSC sai ta ƙare, sai suka yi approving dawa ta ba tare da an sa kira na ba. To kaji inda Allah subhanahu ta'ala ya ɗaukaka ni da wannan niyya din. To bayan na dawo ɗin ina director budget, Juma'a ta farko sai na je na samu wani wuri ana sallar Juma'a nan Minanata kusa da gidana. An yi shayin masallacin da duwatsu, an zo da akwatin da aka ƙara sallar Juma'a, sai wani tashi yana bayani, yana cewa ana neman gudunmawa a gina wannan masallaci. Yana jawo hadisai da ayoyin Ƙur'ani na masu ciyarwa, masu taimaka ma addini, ga abin da za su samu. Da aka ƙare zai na zama na, sai na kira shi, ana kiran shi Abubakar, Malam Abubakar Silami. Yana nan da ran shi yanzu a Sokoto. Sai na ce mashi, algafata malam, abin da yasa na zo gare ka matsala biyu ce. Ta farko, ina roƙon a bani wani malami wanda zai karantar da ni a Alkur'ani.
Baka manta dai da wancan?
Eh, dama shine niyya din. Na ce mashi saboda ina son, ya ce to ba matsala. Na ce na biyu kuma, me yasa ba za a yi gidauniya ba, maimakon ana ta bara da akwati, a yi gidauniya a da na ga ana kaddamar da harkar neman taimako. Sai ce ai wannan dogon bayani yake buƙata, ka bari zan same ka gida bayan la'asar. Sai na ce to. Bayan la'asar sai ya zo, sai na ce mashi malam, sai na bashi tarihin wanda na bayar yanzu tun daga bari na banki har zuwa na umra. Na ce a lokacin da ake wannan addu'a din da Ƙur'ani ina ɗauka iyaka ta karatu mai kyau da nake ji ni mai kyau ga gani na, ba ma da tajwidi ba, iyaka ta amma da na fara wuce amma a hankali ina kai kuluhiya, amma da na fara wuce kuluhiya kayan kai tabara sai in roki Qur'ani saboda ban ita da kaina, sai in bari. Sai ya ce mani to no problem, abinda za a yi sai mu fara daga farko. Na ce mashi kaji kaji, shi yasa nake son in karatu. Sai ya ce to shi zai fara karantar da ni. Shi yanzu yana masters ɗin shi a jami'ar Danfodio na Sokoto. Shi ma karatun zaure ya fara da shi, ya yi higher Muslim, higher diploma, higher digiri, yanzu yake digiri lokacin ba yi masters ba, yana digiri ɗin shi, bana zai gama. Amma saboda haka tun yana karatu kila ba zai iya ɗaukar nauyin karatu da ni sosai ba. Insha Allah kamin a samu dai malamin shi zai fara. Sosai muka zo muka fara da shi. Sai nace to tun kaddamar da maganar masallaci, sai ce ai ta ce yake so ta biyu din ba kaddamar masallaci, ita ma kuɗi take ne buƙata. Na ɗai sai an yi taron wa'azi, haka ƙungiyar su take yi lokacin shi yana ƙungiyar Izala. So ya ce sai an samu kuɗin da za a ba mutane abinci, an gaito malamai masu wa'azi, an ba su masauki da abinci. Sai na ce mashi to ni dai ina da shinkafa, da lokaci ina noman shinkafa sosai nan ba kalori. Na ce ina da shinkafa shan shera, zan ba ku buhun da kuke buƙata insha Allah wanda za su ishe ku, don ina da buhu lokacin ya kai kusan 1000. Sai na ce mashi sannan ina da shanu ina kiwo, zan ba ku sa ɗaya, sannan zan ba ku kuɗin da za ku yi cefane da za a yi dafa shinkafa a yi tuwo, ko a yi shinkafa ko wani abu na rana a dafa shinkafa da dare a yi tuwo. Sannan ina iya ba ku hotel, zan ɗauka maku ɗakuna a Sokoto Guest Inn, wani ɗan ƙaramin hotel ne a lokacin, yana sauƙi. Zan ɗauka masu ɗakuna Sokoto Guest Inn a sauƙi malamai. Ya ce ah to an kai haka ai wa'azi an gama taro. Na ce to insha Allah za a yi haka. Na ɗauko buhun shinkafa na bashi. Cikin shanu na akwai wani sa ina ja shekara 2 da yan abun nan, yana ban sha'awa, irin yana tafiya tozon shi yana yawo haka. To na taɓa ji awazi cewa in za ka ba Allah ka bashi abin da ka fi so. Wallahi sai na ɗauko sannan na basu. Cikin shanu na babu wanda yake kamata, kuma shanu ina jin ba su kai 20 ba lokacin. Na ɗauko wannan sa na je na basu. Aka zo aka yi wa'azi. To cikin wa'azin da ake ta yi sai ana ta nanata batun shari'ar musulunci.
Wa'azin
Sakkwato ɗin na masallaci na ƙaddamar da gidauniyar masallaci. Na ɗaya ni na ba da taimako, ba fara ya ba da taimako, shi muka sa ba fara chief lanca Tsohon gwamnan Sokoto lokacin yana Ɗan kasuwa ne, yana da kuɗi.
Ɗan kasuwa ne.
Kuma yana taimaka ma addini a tun lokacin. Sai aka ce to a sa shi chief launcher. Aka kawo su launcher da sauransu. Ni ba a sa suna na, ce kar a sa, saboda aka ce sai an sa ni cikin mataimakan chief launcher, ni ce a sanya ni. Na zo ya ba da abin da zai bayar, na ba da abin da zan bayarwa. Amma ana ta magana shari'a. 1994 ne. Don da 93 na bar banki. Sai ƙarshen 93, Nuwamba, watan 11. To wannan lokaci bayan kusan wata 6 ne. So sai na ce mashi, lokacin na yi nisa da karatu mata da shi. To muna cikin, sai na ce mashi, a wai me yasa ake ta magana ba musulmi ne shugabanni? Gashi shugaban ƙasa musulmi, ga gwamnoni musulmi, ya za a cewa ba iya yin shari'a musulunci? Sai ce a ai Rufa'i, shari'a musulunci ba haka take ba, ai tsarin mulkin da ake bi shine. Na ce to. Sai ya zo ce to me yasa, muna cikin karatun, sai ce me yasa ba a boys quarter muke yi? To a gaban gidana ni ma mun shaya wani masallacin dutse inda muke sallar su bayan azahar, la'asar, magariba, isha'i. Sai ce ran kaɗe, kai ma ya kamata tun da dai ana wancan ginin masallaci ba, kai ma ka gina masallaci ko gidanka. Na ce mai ba gidana ba ne, gidan yayana ne, ara mun dama. Shi director Alhaji Bello, Injiniya Bello Sani. Sai na mai magana, ya ce ya bani izini in gina. Sai na ce mashi to, da muka gina, da aka ƙare masallacin ƙofar gidana, sai ya ce sunna ce idan aka gina masallaci a yi walima. Na ce mashi na yadda. Muka shirya walima ranar Juma'a bayan la'asar, a yi sallar la'asar wurin, a yi wa'azi, sai a ƙaddamar da masallacin. Sai aka shirya, aka ɗauko na alaran wani mutumin Shinkafi, ban namanta sunan shi, sai marigayi Baba Gusau wanda yake jama Halin Benji baki. Marigayi Halin Benji yana tafsiri a IET a Sokoto. So shi sai muka ɗauko shi, shi ya mana wa'azi. Wannan alaran mutumin Shinkafi ya yi kira, ya ja baki. So ni ina ce ina hidima abinci, ana waina da shinkafa, ina matsa ma iyalina a gama da wuri, gashi ana wa'azi an kusa karewa. So aka kare, muna ƙoƙarin a'aza a falo inda za a ci, mun fara ɗaukowa muna sawa, an kusa gamawa. Sai aka da loudspeaker wanda yake sanarwa din, sai ce a yanzu lokaci ya yi wanda za a kira wanda ya gina wannan masallaci, mai wannan gidan, Alhaji Ahmad Sani, ya zo ya yi nashi jawabi kamin a rufe taro da addu'a. Sai aka kira daga loudspeaker da ji, sai na sheko na zo masallaci. Ina zuwa na farko shine lokaci na farko da na yi magana gaban kamara, ban taba ba. Ina jin nauyi. Za ka ga ƙasa 1994 kamin a yi jihar Zamfara.
Dole ne akwai wannan nauyi.
So na zo ina ɗan susa hanci, ina jin kunya da nauyi. Na ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Na ce jama'a assalamu alaikum. Suka ce wa alaikum salam. Dan ƙaramin masallaci haka. Sai na ce to da farko muna karatu a Baskwata a wannan gida, muna karatu a wannan gida, sai a cikin gida, ban ce Baskwata, a cikin gida. Sai Malam Abubakar Silame ba da shawara cewa a gina masallaci mu riƙa karatu ciki. Da aka fara gina shi, sai wani tunani ya shigo ni cewa ba karatu da sallah kawai za mu yi a wannan masallaci ba, za mu yi ƙoƙari mu musulmi masu neman kawo canji wanda suke son a yi shari'a musulunci, mu tsaya mu riƙa tattaunawa yadda za a yi shari'a musulunci a jihar Sokoto da Najeriya baki ɗaya. Sai aka ce Allahu akbar, sai ce wassalamu alaikum. Abin da kawai na faɗa kenan, zan kawo ƙasa ɗin za ka sa.
Ma'ana Maganar ka ta farko a gaban kyamara, maganar shari'a Musulunci kai.
magana shari'a. Kuma akan wa'azin da na yi ta ji ana magana ana ya kamata a yi shari'a, musulmi dole ne su tabbatar da rayuwarsu akan shari'a. Wannan wa'azi da aka yi na ƙaddamar da masallaci, ƙaddamar da gidauniyar neman gina masallacin Juma'a wanda aka kira Sheikh Mahmud Abubakar Gumi Juma'at Mosque a Sokoto, har yanzu na nan minannata, mu muka gina shi. To a wannan wa'azin ne suke ta magana shari'a musulunci. Na tambaye sai ya ce ai tana da wahala. To sai na ce wai ni maimakon don kila ban san Allah dai kawai samu na wannan jawabin, don kira na da aka yi na ɗaya ban shirya ba, ban san me zan faɗa ba, kawai sai wannan magana da muka yi sai ta zo gare ni.
Sai Allah ya jefa wannan kalma.
Na ce mun gina masallacin don mu riƙa yin karatu ciki da sallah, amma ana cikin gina shi sai wani tunani ya shigo ni cewa ba sallah da karatu kawai za mu yi ba, Mu musulmi masu neman kawo canji na shari'ar musulunci, mu riƙa tattaunawa ciki, mu yi taro, mu ga yadda za a yi ko da ranmu ko baya ga ranmu a ƙaddamar da shari'ar musulunci a jihar Sokoto da Najeriya baki ɗaya. Wannan jawabin nashi shekara 2 kamin a jihar Zamfara, kuma ƙasar ɗin yana nan. So bayan ban ma san da ƙasar ɗin ba, sai bayan an yi Zamfara na zama gwamna. Ina zama gwamna, shi kuma wani wa'azi ne aka gayyace ni a Mafara, ina takarar gwamna, ina ɗan takara. Sai na tafi. Sai wurin wa'azin na tashi, sai na ce masu ina bayan na bismillah auzu billahi bismillah rahman rahim, sai na ce ina tabbata masu cewa wannan mukami da ke nema, ina neman shi don in taimaka ma addini na. Idan ba don in taimaka ma addini na nake so ba da al'umma musulmi, kada Allah ya bani. Aka kabara Allahu akbar, shikenan sai
To ranka da wannan, ita ma wannan kalmar ta zo maka ne waccan ta zo maka Ko ku da
shi ma ƙasar na nan kamar da ta zo, eh. ba ta na shirya ba, ba mata tunani, haka kawai an kira ni in jawabi ne a matsayin ɗan takarar gwamna. Shi wancan ɗan takarar gwamna shi ma an gayyace shi, wanda yake takara bai zo ba. Ni kuma na zo ruwan wa'azin. So da na ce haka na shikenan, kuma duk inda na ta campaign, mutane suka suna cewa masallacinmu, islamiyyarmu. Bayan na kabara uku, sai in yi jawabi in ce insha Allah in sun zaɓe ni za a gyara addini, za a taimaka mu addini, za a ɗauka addini, kuma za a gina kuma masallatai da islamiyya. Na yi ta wannan magana ɗin. To ita kanta mafarin kabbara, shi wani malami a Kano, Aminuddin, Sheikh Aminuddin Abubakar, a wa'azin shi 1991 na tafsiri da yake yi, sai ya kawo ma a masallacin wani littafi al-masurat, yana yi masu bayani falalat zikiri ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda aka yi da su a yi ta yi. Sai suka ce suna son copies, sai ya samu masu, kuma sai aka ɗebe wata rana wadda za a karanta shi ya fasara. To da yawan nan kasa ɗin, yayana, na je gidan shi a Lagos, ina CBN Lagos lokacin 1999, sai bani da ɗaya 1991, sai ya bani kasa ɗin. So ina sauraren shi, ina sauraren shi, a cikin bayanin shi sai ya ce yana ƙoƙarin bayanin uskuruni askurkum washkuruli wala takfurun, wannan ayar Qur'ani din. Sai ya ce Allah subhanahu ta'ala ya ce in ka kira shi cikin zuciyarka, zai kira ka ci sunanka cikin zacin shi. Idan ka kira shi ga jama'a, to zai kira sunanka ga jama'a da ta yi taka. So ina shiga siyasa sai tuna da wannan 1998, wannan 1991 ne, don cikin mota ta ko shi nake saurare har na kusa da ce karatun nashi.
Bayan shekara
Ba wai karanta littafi ba, ina sau littafin kuma ina saurare abun nan, sai ni ta karanta, ni ta abun nan. Kamar yadda ita ma kanta addu'a da ya 1963 ta su dai wata sa na bar abun nan, ita ma na sai kasa wannan umrat, ina sa ga mota har na kusa har da ce ita wannan addu'a da su da zai tun daga Allahumma inna nahmaduka wa nasta'inuka wa nasta'in. Wata rana mun haɗu London, sai bayan na bashi wannan labari, sai nake karanta mashi addu'a, ina yi yana bi na. Ya je an gayyace shi Birmingham wajen kaddamar da wani masallaci, sai gace mu da ni da ina gwamna, da ni da Aliyu da Bafara. To in takaita maka dai, bayan wannan wa'azi sai na zo da Allah ya sa aka saɓe ni gwamna. Wa'annan da suka wannan wa'azi sai suka shirya wannan wa'azi a Anka. Na ta a matsayin zaɓaɓɓen amin gwamna, an rantsar da ni. Sun gaice ni a matsayin gwamna. Sai wani malami, Malam Sa'idu Alhassan a Ringin, mutumin Jos, ƙungiyar su ce ta yi wannan wa'azi na Anka. Sai tashi ce, ya kai gwamnan Zamfara, a lokacin da muka yi wa'azi Mafara, ba na mancewa, ka yi alkawali za ka taimaka ma addinin musulunci. To babu taimakon da za ka iya wa addini wanda ya wuce ƙaddamar da shari'a. Muna kira gare ka ƙaddamar da shari'a jihar ka, ya zama mulkin kana gudanar da shi akan shari'a. Ni na riga na yi jawabi kamin ya wa'azi. An yi jawabin maraba, an yi jawabi na gwamna, an buɗe taro da addu'a, an yi jawabi. Sai suka fara sa ni gaba farko da ma yi. Sai an kira shi wa'azi, cikin wa'azin shi ne kamin ya ƙare ya wannan kira gare ni.
Kawai sai na tashi na taso na ce a sake a bani dama in sake magana. Ya caza ni. Kuma na tuna da ni kai na magana da na yi a abin daga baya, irin ina ta magana taimakawa aji ga wa'azi.
Haka.
Kawai sai na zo na yi kabara uku, na ce masu na yi alkawali zan kaddamar shari'ar musulunci a jihar Zamfara.
Allah.
An kai kabara. To kaji inda magana shari'a ta fara zuwa.
To ranka daɗe, gashi lokaci ya yi mana halin nashi.
Na'am.
Amma dai na tabbata insha Allah saboda muhimmancin labarin, idan muka gayyace ka a zama na gaban Allah da za ka zo don mu dasa daga inda muka tsaya.
Na'am. Insha Allah.
Dama masu kallon mu, a yi haƙuri, na san cewa kuna biye da mu, kuma na san cewa kuna jin daɗin wannan tattaunawa da muke da Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura, tsohon gwamnan jihar Sokoto, wanda kuma shine mataimakin Tsohon gwamnan jihar Zamfara, a gafarce ni, kuma wanda sanata ne yanzu mai wakiltar a Zamfara ta Yamma, wanda kuma shine mataimakin shugaban marasa rinjaye a Majalisar Dattijai ta Najeriya.
Zamfara, tsohon gwamnan jihar Zamfara.
Ina tabbatar muku da cewa na ji daga wurin shi mai girma sanata cewa ba a taɓa zama da shi ya ba da labari dalla-dalla, labarin irin yadda shari'ar musulunci ta kasance, yadda ya aiwatar da ita a jihar Zamfara ba, kamar yadda muke tattauna ɗin a yanzu. Saboda haka na tabbata wannan zama yana da muhimmanci sosai a wurinku. Ina fatan cewa za ku biyo mu don jin ci gaban wannan tattaunawa da muke a sati mai zuwa in Allah yadda. Da wannan nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
أشرق النور وبان، مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا. يا هلا بمن حضر منتدى له الفخر، جيدكم طل القمر يا كرام يا برر. أشرق.